Bayan da zarar ya tahiya gaban shi na ɗar ɗar ɗar, kowane hali gidan shi yake ciki saboda mugun maƙoci, kada ka cutar da shi, ko ta hanyar sake mai awakan gidanka da dabbobinka su shiga gidan shi, su cinye mai gari, su lalata mai gida, su yi mai ɓanna, kar ka yi wannan. Ka kula da mutuncin makotaka. A shesa kuma sai ce wa bin sabil, sai ya ce wala tubazzir tabdira. Allah ya ce kada ku yi almubazzaranci, almubazzaranci mai muni marasa amfani. An tambayi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu akan menene wannan aya take nufi da wala tubazzir tabdira, kada ku yi almubazzaranci, kada ku bazzara dukiyar ku bazzarawa. Sai ce ma'ananta ka ɓadda dukiyarka ta huskar da kai bata amfane ka ba, wata rai bata amfana da ita ba. Masalan sigari, kaga in ka sai sigari na farko ka ƙone kuɗinka, alhali babu wani abu na amfani na maganin yunwa ko maganin ƙishirwa ko maganin wani abu na rashin lahiyar jiki, babu abin da sigari kai, kuma tana cutatar da kai, sannan tana cutatar da dukkan wani wanda ya ma'amala da kai. Wanda ya ji warin sigari, wanda ke jin amai bai da iyaka, wanda warin sigari ke sa shi ciwon kai bai da iyaka, wanda warin sigari ke sa shi ya shiga damuwa bai da iyaka. Saboda ka sigari tana ɗaya daga cikin ma'anar wannan aya. Sai yasa subhanahu wa ta'ala ya ce Ubangiji ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yuhillu lakumul menene tayyibat wa yuharrimu alaikumul haba'is, ya halatta muku daɗaɗen abubuwa ya kuma haramta muku munanan abubuwa. Daga cikinsu akwai abin da sigari. Haka nan idan za ka yi kyauta, ka yi kyauta tsaka-tsaki. La taj'al yadaka magalulatan ila
لا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
hatta kyauta idan za ka yi kyauta ta huskar da ba za ta cutatar da kai ba. Don haka ya ce kada ka ɗau hannunka ka ƙulle ga wuyanka ka zama maƙo kenan, abin nan marowaci, maƙwado. Na biyu, in kuma kai mai alheri ne, to kuma shari'a ba ta ce ka kwashe duk abin da ka mallaka ka rabe wa jama'a ba. Wala tabsudha kullal basti, kada ka shimfiɗa hannunka dukkan shimfiɗawa ka kwashe duk abin da ka mallaka ka rabe, kar ka yi wannan. Saboda haka in kai dukiyanka ya ƙare kuma su dawo suna zagin ka, su zarge ka, ai shi wani bai iya tanadi ba, ai shi wani kaza ne, su yi ta yi. Saboda haka subhanahu wa ta'ala yana umurta ka da cewa kada ka yi almubazzaranci, wala tubazzir tabdira. Saboda shi mai almubazzaranci, inna
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
wa kana innal mubazzirina, hakika masu almubazzaranci da dukiyar da Allah ya ba su, kanu ikhwana shayatin, sun zama yan uwan shaidanu. Wa kana shaytanu, shi kuma shaidan ɗabi'an shi da halin shi, li rabbihi kafura, mai game da ubangijin shi mai yawan kafirce ma ubangijin shi ne, la'anatullahi alai. Saboda haka ko girki za ka yi a gida, yana da kyawu ya zama an san abin da a auna abin da zai wadatar da iyali, zai isa a gida ba tare da an zubar da shinkafa a gota. Wani lokaci ma har da naman kaji ba a maci wani nama ba, amma an zubar da shi ga indararo, an zubar da shi ga zuga, ga abin nan wurin zubar da shara. Ga shi nan alhali da tattarawa aka yi aka sa cikin kula, in Allah ya yarda za ka ga cewa abin nan wani mai bara ya zo, wani miskini ya biyo, Kuma da kanku ku cika kula mana da sauran abincin da ya rage, ku sa a je makota a ba su, su suna da sha'awa wannan abincin, kamar ranar sallah suke jin shi. Ballantana ma in akwai ɗan hihiken kaza ciki ko ɗan kan kaza haka da faihe ko gasashe ko soyayye. Ranar almajiri dan shi kai shi wallahi kakar shi ta yanke saka. Saboda haka amma ku bari abinci ya zube ƙasa, hatta dabbobi ma da ya kamata ku ba su, ku ba ku ci ba, yayi muku yawa, ku ba dabbobi ba ku bayar ba, ku zubar da shinkafa ƙasa, ku zubar da tuwo ƙasa, wani ku bar shi yayi hunhuna, kura ka ƙare da ita, ka ba mutane mana talakawa su sha, ko in kunu ne ka ba wani bawan Allah ya sha. Kamar yadda hadisi ya ce, bin Adam an fik unfik alai, ya kai ɗan Adam ka ciyar da wani, ni kuma Allah in ciyar da kai. Saboda haka ka samu wani mana ko kadangaru ko tsuntsayen daji su sauka gidanka, ga ruwa ka aje suna sha, ya fi ka zauna kana bazzara dukiya. Haka honho na gwamnati haramu ne unguwanku ku bar honhon gwamnati ko honho na bohol ya fashe, ku kasa tara kuɗi, ku sa leda ku ɗaure, ku sa roba ku ɗaure, don kuna ƙididai, ku ƙyale shi ya yi ta facaka, ya yi ta zuba ga banza har ƙarshe a rasa. Wannan ba ku nuna dattaku ba. Ku sani Ubangiji ya haramta haka. Ubangiji ya haramta ɓannan kuɗi, ka aje kuɗi yadda za su yage, ba ka yi musu kulawa, yana cikin almubazzaranci. Kuma almubazzari ɗan uwan shedan ne. Kai duk abin da kasancewa kai ba za ka ribanta da shi ba, wata halitta Allah ko da dabba ce ba za ta ribanta da ita ba. Abdullahi bin Abbas radiyallahu an ya ce wannan yana cikin ma'anar aya. Kaga mai shan sigari ba a ce mai shedan, amma dai dan uwan shedan ne. Domin da kama jibi mai shan sigari zaka ga na farko dai bai da kima, alamun shi ya gwada bai da kunya, zaka ga alama ma yana da ƙarancin mutunci, zaka ga yana karkata lebo, kuma zaka ga lebon nan nashi yayi bakin kirin. Kuma duk mai shan sigari bai mutuwa sai ya bata likawani. Akwai wani dalba-dalba mai kama da majina-majina na sigari wanda zai dinga dalalowa ga dubura ta yana zuba ga likafanin shi. Saboda haka Allah ya ce wala tubazzir tabdira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Sai ya ce
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
wannan aya ta faro ne tun daga maganar iyayenka da iyayenka da dangin babanka da dangin innaka da ‘yan uwa hatto basai na kusa da na nesa, da bako da ɗan hanya da marayu da oza miskinai talakawa, baƙi da ‘yan gida, musulmai ma da waɗanda ba musulmi ba. In wani dalili ya sa abin nan wa'in ma tu'ridanna anhum, ko dai sun zo da buƙata a gabanka, kai kuma ka kau da kai a kansu. Miskin, ya almajiri, bawan Allah na jin yunwa, sadaka, sadaka saboda Allah, ‘yan uwa musulmi ku taimaka mini, kai kuma ga ka tu'ridanna anhum, kana kau da kai gare su, kana bijirewa. Me yasa ka kau da kai gare shi baka ce bai kala ba? Saboda ibtiga a rahmatin min rabbika tarjuha, saboda fatan rahama Ubangijinka da kake kwaɗayinta wata rana in Allah ya baka za ka taimaka. Amma yau ga marayi a gabanka, ga shi yana jin yunwa, ga suturan shi ta yage, baka da abin bashi, ka kau da kai ka tafi. Shine bijirewa da kai, shine kau da kai. Ga iyayenka suna buƙatan su je haji, baka da abin biyan kujera, baka da guzuri, ka kau da kai baka kai su haji ba, ka kau da kai baka taimaki danginka ba. Gwaggonka ta haihu, ƙanwarka ta haihu, yayarka ta haihu, baka da abin basuwa. Gashi ƙaninka ya yi suna, baka da rago, baka da kuɗin abin nan fallen zane, baka da sa'in gero, kai ma talaka ne. Don haka wannan shi yasa ka kau da kai reɓace, baka ji daɗi ba. Ana hidimar dangi, Baka da abin taimakawa. Ana hidiman aure, baka da abin taimakawa. Ana hidiman suna, baka da abin taimakawa. Ga ka da dangi talakawa, kai ma talaka ne, babu abin da za ka yi. Shi yasa ka kau da kai, kana tunani a ranka wata rahama Allah wadda kake fata wata rana kai ma Allah zai baka arziki, za ka ɗauka wani abu ka ba su. To in haka ta faru, faƙul lahum qawlan mai sura, ka yi musu magana madaidaiciya, ka yi musu magana ta girmamawa, ka yi musu magana mai kyau. Wani ashe an aihu, Allah ya sa albarka ga abin da aka haifa, Allah ya raya kan sunna. Wani ashe an yi aure, to Allah ya ba ku zaman lahiya, Allah ya sa albarka. Baba, gonan nan za ka yi noma, ba ni da kuɗin taki in baka, ba ni da hali, bari dai in je koyi ni in yi ma hawa haka da. Ka yi ma mutum magana mai kyau, ka lallashe shi, ka ba shi haƙuri. Wani ka san in ina da, wallahi da na yi ma, amma Allah ya baka, ka yi haƙuri. Faƙul lahum ƙaulan mai sura, ka yi musu magana madaidaiciya. Kar ka jehi miskini, kar ka wulaƙanta fakiri, kar ka wulaƙanta talaka, kar ka ruɗu da girmanka na duniya, kar ka ruɗu da ikonka na duniya. Ka mutunta wanda duk Allah ya sa akwai anta a cikin cikin shi, mutunta shi da ciyar da shi, sakamakon ka aljanna. Saboda ka yi magana mai kyau ga na ƙasa da kai, ka yi magana mai kyau da na sama da kai, ka ba kowa haƙƙin shi. In ba kada ba shi haƙuri, kar ka wulaƙanta shi, kar ka aibata shi, makahon banza, gurgun banza, kuturun banza, mahaukacin banza, kar ka yi haka. Allah ku ɗaya, yanda ka gan shi nan, in Allah ya ga dama sai ya warkar da shi, kai ko ya jarabe ka da wannan yanayi. Don haka ka tuba mu Allah, wa tubu ilallahi jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, ya ku musulmi, ku ne kuka cancanta ku bi Allah. Kahiri ba dole ne ya bi Allah ba. Kai da an musulmi, kai ne dole take kanka ka bi Qur'ani, kai ne dole take kanka ka bi annabi, kai ne dole take kanka ka bi musulunci, har Allah shi yarda da kai ya gafarta maka. Saboda haka ina muku godiya, mutunci da kuka yi mana tsawon kusan wata ɗaya, kuna yi mana hidima, kuna karrama mu da mutuntawa da ciyar da mu da tawagar mu da jama'an mu da masaukai da hulɗa kyakkyawa. Wallahi mun gode, Allah shi gode maku, Allah ya maku albarka, Allah ya shiryar da ku. Wanda ya gana cutatar da shi a cikin tafsiri, yawa Allah ya haƙuri. Wanda kuma shari'a ce na faɗa ya hasala, shi ko kashi ya haƙuri. Allahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ita baya.